Sai ya dawo Kano da zama, yadda ya zauna a unguwar Kabara, a nan cikin rukun Kabara kusa da Jar Ƙasa, a nan ya rayu. Akwai shi ma labaransa da karamunsa da suka bayyana, wanda ba sai mun ambace su a nan ba. Malam ya haifi Malam Abubakar baya a wannan unguwa, kafin shi Malam Abubakar daga baya ya dawo unguwar Sanka. To a wannan shi ne a taƙaice mahaifansa. To idan muka lura da cewa Malam Abubakar da Malam ainihin wannan Malam Musa manyan malamai ne kuma waliyai, to za mu iya cewa shehi bai ɗauka a ƙasa ba, domin ya fara samu ne tun daga iyaye. Don haka shehi bayan an haife shi a Katsina shekaru da yawa ba, wanda ba na jin ya wuce shekara 4 zuwa 6, Allah sai ya intiƙalin sa domin wannan alheri zai same mu a nan garin, sai Allah ya dawo masa zuwa garin Kano, ya zauna a ƙarƙashin ainihin ƙaiwar kakarsa wanda ake cewa sai da Rahama, wanda wasu ma da yawa sun daga kallon ce mahaifin shi, amma bisa hakika kakarsa ce, domin kanwar kakarsa ce, Rahama binta Abdulmalik Kazaure, wanda su ma mutanen Kazaure su ne ɓangare na mahaifin shehi ta fuskar mahaifiya. Mahaifiyarsa sai da Khadija ɗan garin Kazaure ce, kuma har yanzu danginsu suna nan a garin Kazaure. Ko sati 2 da ya wuce na samu zuwa na gana da wasu daga cikinsu. To wannan kenan a taƙaice. Don a gurguje zan tafi zuwa koyar karatu shi ko kuma fara karatunsa. Shehi bayan ya dawo Kano ya fara karatu ne a gidan mijin ita wannan kaka tasa, sai da shan Malam Abba Fanda, wanda a wajen sai fara karatun Alƙur'ani, ya fara karatun mabadi'u na addini, ya yi karatu a wajensa har ne zuwa lokacin da ainihin ya fara samun ƙwari sosai a ilimi. Sannan ya yi iltihaki, wato ya haɗu da mahana Shehu Malam Salga, kamar yadda wanda shi ne kuma jigonsa a dukkan ainihin ilimin da ya kasance ya fara tasadduri a cikinsa. Kuma Malam Salga, kamar yadda aka sani da zan faɗa nan gaba bayanin yadda shehu yake faɗa cewa shi ne ma wanda ya fara sa shi a wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, kuma shi ne wanda ya ƙaddamar da shi a ɗariƙa kamar yadda ya zo a cikin littafinsa. To shehi ya fara karatu a wajensa kuma har ya yi wafati 1939, duk da ana cewa 38, amma kuskure ne, 1939 ƙarshe a wannan shekara shi Malam Salga ya rasu. Ana yawan rubuta 38, amma tahqiqi da 39 ne. A bayansa a wannan mahallin Salga, shehi ya yi karatu a wajen babban almajirinsa kuma sirikinsa, wato sirikin Malam Salga, Shehu Mahmud bin Hassan, wanda da shi da Shehu Mahmud bin Hassan ɗin da Malam Salga, shehi ya rubuta littafi akan rayuwarsu, a Nizahatul Shajani bi tarjamar Shehu Mahmud bin Hassan, shi ne tarjamar Shehu Malam Mahmud bin Hassan, wanda ya bada labarin sa cewa shi asalin sa ɗan garin Nufe ne, ya zo Kano ya dinga tasatturi da sana'o'i kala kala, daga cikin ɗinki. Sai da ya ga cewa Malam Salga shi ne isasshe, to sai ya dinga kansa da Malam Salga ya yi karatu. Shi Malam Salga ganin cewa wannan isasshe ne, sai ya haɗa shi da wasu daga almajiransa, kuma ya isu a ilimin Arabiya. Da haka su shehi da sauran yan uwansa sun dukufa a gaban Malam Mahmud bin Hassan, wanda a gaban su suka yi karatu na ainihin lugha da balaga da makamantansu. Shehi ya rasu a 1943 watan Nuwamba. To waɗannan su ne jigajigan da shehi ya fi karatu na addini na shari'a a gabansu. To bayan sa kuma sai na wannan paper ta ci gaba da magana akan rukun yaya shehi ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Shehi a wasu masu ainihin wasu masalin suna nuna cewa iyayen shehi da muka faɗa a bayan, Malam Abubakar, Tijjanawa ne. Akwai babban wani mai bincike John Fadal, lokacin da ya rasu shehi ya hira da su, ya faɗa cewa kakanninsa, duk da ya yi hira da shehi har bai shehi ya zauna hira da shehi, kakanninsa iyayen shehi Tijjanawa ne. To amma wasu suna ganin cewa a Ƙadirawa ne, saboda an samu littattafai a gidansu na Ƙadiriya, har idan an samu littattafan yakan ɗauka ya ce wannan ya fi dacewa da aboki na Malam Nasiru Kabara. To irin dai wannan wani saɓani, amma daga baya abin da shehi yake faɗa shi ne kamar yadda yake faɗa, yake ce akan Malam Salga, yake cewa wa huwa allazi na zaman fi sirki hadhihi dariqa, shi ne ya fara sani a cikin wannan sirki na ɗariƙar Tijjaniya, shi ne ya fara sani al-Ahmadiyya awwal wa qaddama, kuma shi ya fara ƙaddamar da shehi, kamar da shehi ya faɗa bi isharati a Shaykh Khadijat al-Qari'a. Shaykh Khadijat al-Qari'a, wannan bayanin kaɗan a gaba, ita ce ta sa Maulana ainihin shi Muhammad Salga ya gabatar da Shehu Atiku a matsayin muqaddim. Zan magana kan Khadijat al-Qari'a bi shay'in da ijab insha Allah. To ya faɗa ya ce ya amfani da Malam Salga Ya amfani shi kuma ya ga karamominsa wanda ba zai iya kirgawa ba. Wanda yake buƙatar ƙari zai iya duba tarjamar da shehu ne masa na wannan littafi da ya yi akan tarihin rayuwarsa bayan wafatinsa. To wannan kenan. Kuma malam Salga, silsila da ya fara bashi ɗariƙar Tijjaniya kamar yadda muka kawo, shi ne silsila wadda ake kiranta al-silsilatu zahabiyya, wanda a lokacin kafin zuwan Maulana Shehu Ibrahim da ita ake takama wannan silsila. Shi ne Shehu Muhammad Salga ya karɓa daga Shehu Alfa Hashim Albuti, shi kuma ya karɓa daga Shehu Sa'id Albuti, shi kuma ya karɓa daga Shehu Umar Albuti, shi kuma ya karɓa daga Muhammad Al-Ghali, shi kuma ya karɓa daga Shehu Tijjani. Wannan ita ce salsalar shehunan mu da suke amfani da ta kafin zuwa faida. Akwai silsiloli da dama da suke da ita, duk da cewa wannan ba ita ce mafi gajartar silsila ba, wato silsila da muke cewa da ita marfu'iya. To amma sun fi amfani da wannan saboda matsayin Shehu Muhammadu Salga a wajensu. To wannan kenan. To bayan wannan kuma shi na ɗan kawo magana kan Shehu Muhammadu Salga kaɗan, amma duk a tsallake ta, sai kuma magana akan shehinsa na gaba. Bayan shehi Malam Muhammadu Salga ya ba wa shehi Atiku ɗariƙa, wanda ya jazabce shi ya tashi sosai a cikin wannan halara ba kowa ba ne sai malam sa, shehinsa Shehu Abubakar Mijin Yawa, karabta gari na masana Allah a wannan gari na Kano. Shehu Muhammadu Salga, Shehu Abubakar Mijin Yawa malami ne wanda wali mukashif, wanda Kano ba ta taɓa ganin irin shi a ɗan tsukin nan ta fuskar mukashafa ba, domin shi yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi a zahiri. Idan aka yi mai tambaya, na sha jin bisa daga bakin Maulana Shehi Shehi a nan, isoshin sa mabambanta masu ban mamaki. Mahaifina ma ya sha ban isassa iri kala kala ta ban mamaki. Za a zo a ce masa bene shehi muna da kaza, sai ce manzon Allah ya ce kaza za a yi. Akwai wani mutum a nan bakin kasuwar Kurmi, Balarabe ne, ba zan iya tuna sunansa ba. Shi ma malam na wanda yake ba mu labarin cewa Balarabe ne, irin kasan ɗan mota da gidajen Larabawa ne. In ya ce aka maka lawo, muna zuwa Libya, muna zuwa siyo kayayyaki na, amma ina tsoron ba na mutu a wani gari ba kai na kai sallah ba. Saboda in muka tafi sai an sauke kaya wata gada ba ana kiɗi ku tsallake ga sahara. Shi da sai shehu da ya ce da shi manzon Allah ya ce a nan garin za ka kuma ni zan maka sallah. Kuma bayan ya mutu ne masa sallah, tsakanin su da malam ana magana tsakanin su da malam Shehu Abubakar Mijin bai fi sati ɗaya ba. To don haka malam Abubakar Mijin Yawa shi ne waɗanda kusan duk malaman mu suka karatun tasawuf a wajensa. Shi yasa na ciro wata magana da shehu yake faɗa a kansa, yana cewa wa hadha shaykhu akhastu anhu uluman wa asrara, na ilmai da asrarai a wajensa, wa hikama wa anwar, wa huwa marji'i fi ilmi hadhihi dariqa, ya ce shi ne marji'i da ilmin wannan dariqa. Yana cewa wa man fatahat uyunul basirati illa ala yadi, idanuwan basira ta, wannan wata magana ce sufanci, idanuwan basira ta ba su buɗe ba sai a idan ma sai a gaban malamin Mijin Yawa. To wannan wala abtaqi illa bi malami, ba na alfahari sai da abin da yake wajen shi. To wannan na dan yanke saboda lokaci. To bayan wannan shehi za ka kawo shi wannan shehu Atiku ne na ɗariƙa. Shehi ya riga a wajen wasu malaman wanda wasu ba zama ya tafiya, wasu murasala ce, wasu kuma zama ne na ɗan lokaci aka yi liƙani sannan aka samu fa'ida. Daga ciki akwai wani malami da ke da shi Sheikh Ahmad bin Abdulrahman al-Katagumi. Sheikh Ahmad bin Abdulrahman al-Katagumi mutum Katagum ne, jikan sarki Katagum ne wanda suka kama da Katagum. Amma ya yi hijira, ya tafi ya zauna a Madina, ya yi rayuwa a can, yau fati a can. Shi ne ya zama halifar Shehu Alfa Hashim a garin Madina bayan ya yi wa fati. Yawwa, Shehu Alfa Hashim dama a Madina ya rasu, to shi ne ya rasu, shi ya zama halifarsa. To kuma shi wannan Shehu Alfa Shehu Muhammad bin Abdulrahman al-Katagumi ne, akwai murasala sosai, kuma shi ne ya ba wa shehi silsila ta khilafa wanda insha Allah zan magana akan ta kaɗan na wani lokutan, wanda ita ce a silsilar khilafa mafi girma da shehi ya samu a rayuwar shi. To wannan kenan. Sai kuma idan aka je ta kariya wanda nace zan magana akan ta. Sai da aka je ta kariya wata ita ma mutuniyar ƙasar Magrib ce da Shanji, tana da ruwa biyu, makayin murte kenan. Amma ita ma ta rayu a ƙasar Hijaz, ta rasu a Madina. Ita ma ta biyo ta Kano cikin 1934, lokacin shehi yana saurayi, ya yi mata hidima, ya yi mata hidima sosai. Kuma wannan zama da ta yi, ta ga abubuwa nasa da himmarsa Da irin riƙe wasu da neman fa'idarsa. Don haka ne ma ta yi ishara da Shehu Malam Muhammadu Salga cewa lallai ka kaddamar da wannan domin zai amfana da ɗariƙa. Kuma hakan ta faru, domin ita ce shi yana cewa ta yi min bishara, yana cewa sata kuna khalifatan min khulafa'i shaykh. Aka ta gaya mata ce za ka zama halifa daga halifofin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Aka sai da aka je ta kare ta faɗa. Ana cewa da ita ma ƙare ne saboda tana ƙwanƙwasa mazaje da ilimin haƙiƙa da ilimin shari'a. Sai da ta zamo ta yi shura a garin Hijab, ta yi shura a garin Maghrib da baki ɗaya. To ita ma malama ce ta shi. To bayan wannan kuma akwai yadda sai da ainihin Aisha Zulkariya da mijinta sai Muhammadu Muhtar, su ma sun zo Kano, kuma shehi ya haɗu da su, ya zauna ya musu hidima, kuma ya samu fa'ida daga hannunsu. Akwai wani shehi shi ana kita da shi Muhammad bin Mahjub al-Halawani, wanda ke lungun 'yan alewa. Shi ma mutumin Maghrib ne, mutumin Marrakesh ne, ya zo ya zauna ya tasatturi da ainihin sayar da ainihin alewa ko kuma yin alewa game da lokacin alewa sun shahara. Kuma Allah ya sa daga baya da ba mutum jani ya zo shi ma akwai kisa da rikiya mai ban mamaki wajen shiga sa da Tijjani. Duk da ya san Tijjani a garin su ya zo nan, shehi yana ba da labarin cewa titi ne aka zo yi lokacin da tura mulkin mallaka sun suka fara titi. Idan muka kalla wata karama ta waliyai, titin nan na bakin asibiti da ya ɗauka ya shiga a Garasawa Yola, a ka'ida zai bille ne, sai ya bille har wurin. To amma da ya sa da ya je kwana gaba sai ya haka, sai ya haka. To karama ce ta shi wannan Muhammadu Alwani da wani shehi wanda ana ce shi Malam Modibo ta faru. Idan tura suka zo suka shafa wa gidan kalama, to dole sai a rushe shi. Ba diya ba kamar yanzu dimokuraɗiyya ba. To da aka zo aka shafa mai lamba, hankalin sai tashi, yana sai da alewa, yana sai da littattafai. To shi wannan Malam Modibo ne ya je gidan masu wajen suka ce ya ga hankalin ka a tashi. Sai ya ce shi ai kaji kaji abu ne ba sai shi in kare shi Tijjani kake. Sai ce inda aka daina kare, to zan sa a cire wannan lambar. Yace ni kuma in an cire wannan lambar, to zan shiga ɗariƙar Tijjaniya. Sai ce to ka je na lamunce maka. To wannan lamuncewar da ya yi masa shi ne ana zaune kawai sa ga tura sun cire wannan lambar, sai suka kai suka yi haka da ita. Shi ne sai ta yi mota ko kuma sai ta yi can. Shi ne da kaga titin ya koma haka ya yi benda, amma da sai ta wuce cikin kasuwar kurmi ya yi mota. To shi ne sai da ya zamo kuma babban wali wanda shi Muhammadu Nazifi, afuwan Abdullahi Nazifi, dama almajirinsa ne, suka ci gaba da mu'amalar su a haka. To wannan shi ne shi Muhammadu Halawani wanda yake gidan Alewa. Ya rasu shi ma a rayuwar shehi wajen 1941 haka da biyu. To wannan kenan. Bayan sa kuma akwai shi Usman al-Alawi, wanda shi ne gina zawiya mai takoki, wanda yake zawiya shahararriya. Shi ne ya zo ya tarar da Tijjarawa a rarrabe, ya ce me yasa ba za a haɗa kai ba? To shi ne ya haɗa kan Tijjarawa ga baki ɗaya, ya sa aka gina zawiya, ko kuma ya sa shi ce na tara manya-manyan mukaddamai sama da 80 a gaba da, amma wanda mafi cika a cikinsu irin Shehu Muhammadu Sarkawa. Don haka kai za ka zama ainihin limami. Don haka ya limantar da shi har zuwa lokacin da wasu abubuwan wasu faruwar da dogon tarihi ne, shi ma ba zai ba mu damar ambace shi ba, har ya tashi daga area kuma ya bar limancin wajen. Akwai dogayen bayanai a kan. To wannan yana ɗaya daga cikin manyan ainihin shi ma malaman shi. To akwai kuma ɗaya daga cikin wanda shi ba da shi, Shan Alfanu. Shi kuma wannan Shan Alfanu shi ma ya zo Kano ne, shehu ya haɗu da shi kuma ya masa hidima. Duk da ba mu san shekarar da ya zo ba, shehu ya karɓi asraru a wajensa, ya bayanin abubuwa na asraru da ya karɓa a hannunsa da yawa. Daga cikin ya karɓi silsilar sirri ce mafi gajarta da har yanzu dai ni ban ga wata silsilar Tijjaniya ta malaman mafi gajarta ta ba. Yana cewa ya karɓa daga Shek Yusuf Baba, shi ma ya karɓa daga Shek Aliyu Tamasi, shi ma ya karɓa daga Shek Tijjani. Mutum biyu ne tsakanin su da Shek Tijjani. To wannan shi ne Shek Albanu, wanda shi ma ɗan uwa ne kuma mutanen a Shek Umar Futi. To akwai wasu dai wanda Shek Ahmad Mahmud Futi, shi ma wanda yake yana da asraru na ban mamaki, shi ya karɓi abubuwa da yawa wajensa. Wannan da ana kawo ne saboda a gane cewa idan ka ga mutum irin shi a ciki, to ya yi liƙahi, ya haɗu da abubuwa ne sai da ya tattara al'umma ko in ce shehunai a cikinsa, to sannan sai suka kawwara shafsiyarsa a matsayin shehi na ɗariƙa. To wannan kenan. A lokuta ta gaba shine khilafa ta shehi. Khilafa shehi na yi bayani ne akan ainihin makami da shehi ya kai a cikin Tijjaniya ta kan zuwan faida. Shi wannan shan Ahmad al-Katawi, bayan ya isar da Shehi ya nemi rubuta masa ɗan ijaza, sai yake cewa to kai ai ka wuce ijaza, sai dai a baka khilafa. To shi ne ya aiko masa da abin da ake kira silsilatul khilafa, wanda akwai tana da nuska a gidan shehi, kuma ita ce a sharaɗinta ita wannan nuska an ba shehi ta 1941. Lokacin Shehu Ibrahim bai zo Kano ba, domin Shehu ya zo wurin 1942 zuwa da biyar bisa sabanin malamai. To a wannan lokaci ma shi ma Muhammad Kitabu ya rubuta wa Shehu a cikin wannan ijaza. Daga sharaɗinta yana cewa ba za ka nemi wata ijaza a hannun wani ba, komai ɗaukakarsa, kamar yadda yake faɗa a cikinta, sai dai ya baka ala jihatul mubalaga, ya ba ta ya baka tashi. To wannan ya sa shehi ya kai kowa a ilimi a ainihin harkar shari'a tun kafin bayyana faida. To amma da yake lamarin Allah ne, da bayyanar Shehu Ibrahim ta zo, ka san ahalin layi ne, ahalin layi ne, suna ganin ahalin layi, to kuma sun san cewa wannan dole a yi shi. Dan ƙarshe Ibrahim ya bayyana, cewa Atiku sai sallama masa iyalinsa baki ɗaya. To don haka na yi magana akan wannan silsilar ne saboda a gane cewa a irin makami da shi ya samu tun kafin bayyanar faidar shi Ibrahim. To kuma idan muka zo muka ta gaba shi ne me alaƙar shehi da faida ce ga wadanda na tattauna. Abin da muka sani cewa shehunan Shehu Malam Tijjani, Shehu Malam Atiku, Shehu Mai Hula, Shehu Sani Kafinga da makamantansu shine ɗabaƙa na farko na almajiran faida a Najeriya. Su suka karɓe ta. Shi yasa Allah yake musu sakamako a sati da ƙarshe, kowanne ana ta bayani shi. Yawa, duk wanda ya miƙa kansa, wanda ya kasa da kansa kuma Allah ya ɗaga shi. Da ba dan su ba, to za ka ga cewa faidar ba lallai ta tafi. Wani shehi daga cikin almajiran shi a cikin yana cewa ai Shehu Atiku da ba dan ya sunkuya ba, to da duk mun kirai za a yi. Da duk mun kirai za a yi saboda yadda suke ganin girman shehi. To amma game da na faɗa, lamari ne na Allah. Kuma idan ka ga na gaba da kai a Allah, to dole ka bi shi, ba kamar harkar kuɗi ba ce ko kuma harkar buƙatar siyasa. To wannan kenan. To bayan shi Shehu Malam Mijin Yawa ya yi wafati, wanda kisa ce mashahuriya, Shehu na suna yau karanta mana ita. Shehu Mijin Yawa ya yi wafati, sannan shehunan, wato ta akwai ta hikima a nan. Idan kana tsakanin shehu biyu ba za ka taɓa rahota. Wata karama ta Shehu Muhammadu Sani, a Shehu Muhammadu, Shehu Abubakar Mijin Yawa. Da aka zo masa, Shehu Ibrahim bai karɓa ba da fari. Duk da shi ya fara bishara da cewa ya aje a bi shi. To amma bai karɓa ba sai da manzon Allah ya ga manzon Allah ko da na faɗa ɗazu, da dukkan annabawa da dukkan waliyai sun taru domin naɗa Maulana Shehu Ibrahim khilafa ta kudubaniya ta zamani.